Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Nuruddin kashi na 17. Tana ji a ranta san ba ta kyauta masa, sai dai kuma ya za ta yi? Laila ta gyara zaman mayafinta tana faɗin, sai kuma ɗora kai tsaye. Ashe dai ba ma son sa take ba, bar na je na gwada sa'a ta kawai. Kafin Hafsat ta yi magana ta sa kai, cikin tafiya mai jan hankali ta ƙarasa wajensa, cikin ƙwarƙwasa ta ce, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Tsayawa yayi yana yi mata kallon mamaki, ita kuma wace ce wannan? Ya yi tambayar a ransa, tana yi masa fari da idanu. Ba zan samu darajar da za a amsa mini sallamar ba ne? Nana da idanunta suke kansa, ta ga wata ta tsaya ta gabanta, tana yi masa kwarkwasa. Ai bata san sanda ta ƙarasa wajen ba, wani irin kishi ne ya taso mata, har bata san sanda ta riƙe hannunsa ba, wanda hakan ya sa bai samu zarafin amsa wa Laila ba. Hararar Laila ta yi kafin ta dawo da kallonta zuwa gare shi, tana faɗin, "Baby, ba ka ce sauri kake ba? Mu je na raka kan mota," ta faɗa tare da jan hannunsa. Shi kuwa ya bi ta kamar raƙumi da akala. Motocin da ta ga sojoji a ciki, ta tsaya dab da motar da take zaton a ciki yake, ta juyo tana kallonsa, cikin muryar shagwaba ta ce, "Ka wani tsaya sai kwarkwasa take yi maka, kamar wata tsohuwar kilaki, har da wani sakar mata fuska." Murmushi ya yi kafin daga bisani ya ce, "To ba ke kin ce ba kya yi ba? Kin ga dole na sakarwa wasu fuska, ko zan samu sa'a a nan ɗin, kuma kin wani zo kin hana ruwa gudu." Turo baki gaba ta yi, za ta yi kuka, riƙo hannayenta ya yi, cikin lallashi ya ce, "Kin ga, kar ki yi kukan nan, yana matuƙar ɗaga min hankali." "To ba kai ne kake maganar za ka nemi wata ba?" Ta yi maganar a shagwaɓe. "Da wasa nake fa, ni na isa ne? Ni ɗin wa?" Ya yi maganar yana zungure kansa, har bata san sanda ta yi murmushi ba. Ajiyar zuciya ya yi, "To Hajiya Laila, za mu tafi ne ko har yanzu episode ɗin bai ƙare ba ne?" Hafsat da ta ƙaraso wajenta, tsaki Laila ta yi ta wuce, har a ranta tana jin haushin Nana, sai dai bata ga fuskar da za ta sake tunkararsa ba, hakan ya sa ta wuce. Hafsat ta bi bayanta, tana ƙoƙarin danne dariyar da ta zo mata. "Kin san me? Ni kam godiya ya kamata na yi wa yarinyar nan, domin sanadinta na samu farin ciki na ya dawo gare ni." Rufe fuskar ta ta yi. "Nana Khadija, ki haƙuri ki daina wahalar da zukatanmu akan abin da ni ko ke bamu da laifi." "To amma yayana ai sun kasa fahimtar hakan. San bana jin daɗin lalacewar alaƙata da su. Sun mini halacci da bai kamata na yi musu sakayya da hakan ba." To ai ba laifinki ba ne, idan da wanda aka yi wa ba daidai ba ke ce, domin tun kan ita muke tare da alkawarin aure a tsakanina da ke. Na je na aure ta ba tare da saninki ba ko? Sannan Mina ai ta daina fushin, ta ce komai ya wuce. Ba har waya kuna yi ba? Hajjiya ce kawai matsalar, ita ma da sannu za ta fahimta, ta haƙura. Don haka ki daina damuwa kin ji ko? Wato yaya Mina nuna masa ta yi komai ya wuce. Ita yaushe rabon da su yi waya da ita? Ta faɗa a ranta, ajiyar zuciya ta yi, kafin ta ce, "Eh, muna yin waya, kinga, ki manta da komai, ki daina tunanin komai mu samu mai farin ciki. Ko ma me zai wuce kamar ba a yi ba. Allah ya sa, amin, zan tafi, an jima da dare zan zo gida mu yi magana." Tana gyaɗa kai ta ce, "A'a, ni dai yayana ina tsoron kar hakan ya janyo wani faɗan a wajen Hajiya." Dan yatsan sai sa ya lakata hancinta yana faɗin, "Kin fiye tsoro yarinyar nan, shikenan, ai dai gobe ne kawai jibi kin zama matata, akan ƙirjina zaki kwanta." Saurin rufe fuskar ta yi saboda kunyar da maganarsa ta bata. Yana murmushi ya ciro wallet ɗinsa, ya ɗauko kuɗi masu yawa tare da janye hannayenta a fuskarta, ya ɗora kuɗin a hannunta. Ta fito da idanu, "A'a, ni ba zan karɓa ba." Hararar ta yi yana faɗin, "Ki zubar idan ba kya so. Kin daina ce ba za a yi bikin ba ko? Ina tsoron abin da zai je ya dawo ne bayan tara jama'a, shi yasa. Kuma daɗi ma ya amince. Shikenan ai tun da kin nacewa hakan. Je ki kira wacce kuke tare, na yi mata sallama. Yawa wace ce ne? Momi Safiya, ƙanwar Abba na ce. Ita kaɗai nake kallo ina jin sanyi, tamkar Abba na nake kallonta. Allah sarki, Allah ya jaddada masa rahama. Kira tana yi mata gaisuwa ta musamman. Ai ban san ita ɗin ba ce. Amin. Ta fara tafiya ya kira sunanta, ta juyo tana kallonsa. Ɗan sake faɗa min sunan ɗazu. Wani sunan kuma? Ta yi tambayar cikin mamaki. Bebi na mana. Dariya ta yi har haƙoranta suka bayyana. Ta bar wajen da sassarfa. Murmushi yayi yana jin wani irin farin ciki a zuciyarsa. Ranar Asabar, dubban al'umma suka shaida ɗaurin auren Nana Khadija da Nuruddin a kan sadaki 100,000.
Kamar yadda ta ce ba za a yi taron mata ba, ba su gayyaci kowa ba, sai ɗaiɗaikun 'yan uwa da suka zo na jiki, 'ya'yan Inna Asabe, ƙanwar maman Momi, sai Momi Safiya da wasu daga dangin abbanta. Duk habaicin da Hajiya ta yi ta sakar musu, babu wanda ya kula ta. Bayan sallan isha tana zaune ɗakinta, ita kaɗai a gefen gado, ji take kamar almara, wai yau ta zama matar aure, kuma matar Nuruddin. Ya zaman su zai kasance da yaya Mina? Tambayar da take yi wa kanta kenan. Momi ta shigo ta zauna dab da ita. Nana? Na'am Momi. Ta amsa da muryarta da ta shaƙe don kuka. To alhamdulillah, yanzu dai an riga da an ɗaura aure. Me ya faru, me aka yi duk ya ƙare. Ki zauna da mijinki lafiya, ki masa biyayya, yi na yi, bari na bari, domin aljannarki a yanzu tana a ƙarƙashin duga-dugin ƙafar mijinki. Zaman aure kuma ɗan haƙuri ne. Duk daɗin soyayya haƙuri na a gaba a rayuwar aure. Tsakaninki da Amina babu kishi, yayarki ce. Ban yafe maki ba ko da rana ɗaya idan har kika kuskura kika ɓata mata rai da sunan kishi. Duk abin da za ta yi maki ban yarda ki kula ta ba. Kina ji na ko? Gyaɗa kanta ta yi tare da kwantar da kanta jikinta tana kuka ta ce, Ki haƙuri, ki yafe mini akan ɓacin ran da na janyo maki a sanadiyyan aurena. Baki min komai ba. Duk abin da ya faru dama can muƙaddari ne daga Allah. Fata na Allah ya zaunar da ke gidan mijinki lafiya. Allah ya sa mutuwa ce za ta raba ki da gidanki. Allah ya yi maki albarka, ya baki zuri'a ɗaya ba. Allah sarki Sagir, Allah bai nufa zai ga abin da zan haifa masa ba, bare har ya ga girmanki da zuwan wannan babbar ranar ba. Kuka ne ya sarƙe muryarta, daga ita har na kuka suke. Tana jin wani irin son mahaifinta, tana ji ina ma ta samu daman ganinsa ko da sau ɗaya ne kafin rasuwarsa. Momi Safiya da tun fara maganar Sagir ta shigo take tsaye a bakin ƙofa, ta goge hawayen fuskarta, ta ƙarasa wajen. Ku yi haƙuri, kukan ya isa hakan. Yaya, addu'ar mu ita kaɗai yake buƙata, ita ce ƙarshen soyayyar mu gare shi. Ta riƙe hannun Nana, tashi ki shirya, mu je daɗinki na jiranki, shi ne zai kai ki gidanki. Zaune suke a ƙasan kafet, Dadi yana zaune a gefen gadon Nana, gyaran murya yayi kafin daga bisani ya ce, Alhamdulillah, ina mai gode wa Ubangiji da ya nuna mini wannan ranar, na sauke nauyin da yake kaina. Nuruddin ya kira shi tare da zuba masa idanu. Na'am Dadi, ga amanar Nana na sake danƙa maka, kamar da yadda na baka amanar ‘yar uwarta Amina, wanda tsawon lokaci bata taɓa zuwa ta yi mana koke a kanka ba, wanda hakan ke nuna kasantuwarka miji na gari, mai riko da amana. Da Nana Khadija da Amina dukansu ‘yan uwan juna ne. Fata na ka zama mai kwatanta adalci a zamantakewarka da su. Insha Allah za ka same ni fiye da yadda kake tsammani wajen adalci da riƙon amana. Madalla, na gode, Allah ya yi muku albarka. Amina, na ji daɗi sosai da kika yarda makaman yaƙinki, kika karɓi wannan auren hannu bibbiyu. Kun taso a gida ɗaya, kun girma, tun daga yarinta har girma, dukanku biyun nan, kun san halin juna, kun san kanku, don haka ku ji tsoron Allah, ku yaƙi kishi ko zugar ƙawaye a junanku, ku zauna lafiya da juna, domin farin cikinku da kuma mijinku. Kin ji ko Nana? Nana da take lulluɓe a cikin mayafi ta gyaɗa kanta, alamar eh, ni zan tafi. Allah ya haɗa kawunanku, ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Allah ya muku albarka. Dukansu su biyun Mina da Nuruddin suka amsa da amin. Nuruddin ya tashi suka fita da Dadi don raka shi. Bayan fitarsu, Mina ta koma kan gado ta zauna, idanunta akan Nana. Da kin buɗe fuskar, kin kuma daina wannan kukan naki. Wani irin faɗuwar gaba ta ji, har ga Allah tun faruwar lamarin, a tsorace take da Mina. Har yanzu na kasa daina mamakin irin wannan cin amanar da kika yi mini, wanda ban taɓa tsammani daga gare ki ba, wacce na rayu da son ta fiye da kaina. Wai ta rasa mijin da za ta so har ta aure shi sai mijina? Ki gafarce ni yayan Mina, na yi komai ne a cikin rashin sani, bayan na sani kuma na yi iya ƙoƙarina wajen ganin na hana faruwar wannan matakin da muke a kai, amma Daji da shi kansa sun dage har sai da aka yi, da ma kin daina kukan don ba yarda zan yi da ke ba. Yayi mayafin da yake a kanta ta yi, fuskarta ta bayyana, duk da kukan da ta yi da jan da idanun suka yi, hakan bai hana kyan fuskar ta bayyana ba. Idanunta akan Mina, tana mai ci gaba da zubar da hawaye ta ce, Na sani, ko me zan yi ba za ki taɓa yarda da ni ba, ki yi haƙuri, ita ce kalmar da kawai zan iya furta maki kenan. Murmushin gefen baki Mina ta yi, kafin daga bisani ta ce, Kina ganin wannan kalmar ta wadatar? Nana, har yanzu kina da damar wanke kanki a wajena, matuƙar kina so na yarda da ke. Ki faɗa mini ko meye ne ni kuma zan yi, in har hakan zai sa ki daina fushi da ni, mu dawo kamar da. Shiru Mina ta yi na 'yan daƙiƙu, kafin ta kawar da shirun da cewa, ƙauracewa Nuruddin da rashin shiga sabgarsa Shine abin da zai sa alaƙar mu ta dawo kamar da. Ban fahimci abin da kike nufi ba, ta yi maganar cikin mamaki. Ina nufin ki yaƙinci Nuruddin daga zuciyarki da kuma rayuwarki. Ki zauna a gidan nan a matsayin ƙanwar matar gida, ba a matsayin matar mai gida ba. Na san kin fahimci me nake nufi. Kin amince? Kin zaɓi alaƙar mu ta dawo kamar koyaushe, ko kuma kin zaɓi lalacewarta ki zauna da ni a matsayin kishiya? Zuba mata idanu ta yi, tana jiran amsarta. Duk sai ta ruɗe, wannan wani irin sharaɗi ne? Ta yi wa kanta tambayar a zuciyarta, cike da ruɗani. Ba za ki iya ba ko? Ta buɗe baki za ta yi magana Nuruddin ya turo ƙofa ya shigo ɗakin. Dukkansu suka kalli ƙofan. Saurin janye kanta ta yi tare da janyo mayafi ta rufe fuskarta. Mina ta sakar masa da murmushi. Ango mijin amarya, ka sha ƙamshi, sai ƙyallin angwanci kake. Zama ya yi kusa da ita, yana mayar mata da martanin murmushin da take masa. Ya riƙo hannunta ya ce, mijin kuma uwar gida ran gida ba? Murmushi ta yi mai kama da na yaƙi. Miƙewa ta yi tsaye tana faɗin, to ƙanwata, asuba ta gari. Tun yanzu? Ya yi maganar idanunsa a kanta. Dare fa ya yi, gara na tafi tun kan ku kora ni. Ta ƙarasa maganar tana dariya. Tun bayan fitar su Nuruddin da ya tafi raka Mina, ta faɗa duniyar tunani. Kanta duk ya ƙulle. Shin nasihar iyayenta da ‘'yan uwanta za ta bi, ko kuma maganar yayarta za ta bi, ta bar hanyar Allah? Ka tafi ka barta tana jiran ka fa. Ta yi maganar tana ƙoƙarin janye jikinta daga rungumar da ya yi mata. Kiss ya manna mata a goshi. Sai da safe, ki kular mini da kanki don Allah. Gyaɗa masa kai ta yi tana murmushi. Juyawa ya har ya fara tafiya ya juyo yana faɗin, kin ga, na manta akwai ledar da na shigo muku da ita. Mu je na baki naki, suna falo na manta su. Ka ajiye mini nawa, zan zo na ɗauka. Matar nan na ga alama sai korata kike kamar wanda ba kya son gani. Ta fito da idanu tana faɗin, haba, wace ni, ai ban isa ba. Kawai bana so ne ka bar mini ƙanwata ita kaɗai ne. Murmushi kawai yayi tare da ficewa. Yana fita yayi wa ƙofar ki. Ta dawo ta zauna gefen gado, zuciyarta na yi mata zafi. Wai mijinta ne yau zai kwana da wata, ba ita ba. Watan ma wai nanar da ta yi reno da hannunta, ta ririta, da tsantsar ƙauna. Ajiyar zuciya ta yi tare da tashi tsaye, ta rungume hannayenta a bayanta, tana kaiwa da kawowa. Tunani take a ranta, shin za ta amince da sharaɗinta ko za ta yi fatali da maganarta ta rungume mijinta? Wata irin faɗuwar gaba ta ji, duk da ɗaya ɓangaren na zuciyarta na ƙarfafa mata da Nana ba za ta wofantar da maganarta ba, don ta sani tabbas za ta zaɓi alaƙarsu fiye da Nuruddin, domin ba ta da wayon da za ta tsallake wa tarkonta. Har yanzu tana a inda ya bar ta zaune. Ajiye ledar hannunsa ya yi akan wardrobe ɗin gadon, ya sa gwiwoyinsa a ƙasa, ya riƙo hannayenta yana faɗin, alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya mallaka mini ke a matsayin mata, wanda ba dabara ta ko matsayina ne ya sa na same ki ba. Alhamdulillah. Ya sa ɗaya hannunsa ya janye mayafin, ya tallafo haɓarta, yana ƙoƙarin sanya idanunsa a cikin nata, sai dai hakan ya gagara. Ta yi saurin rufe idanunta, ta rasa me za ta yi, farin ciki ko baƙin ciki. Kai bakinsa ya yi saitin laɓɓanta, ya sumbace su, wanda hakan ne ya tilasta ta buɗe idanunta, ta kalle shi da matuƙar tsoro. Ɗaga mata gira yayi yana faɗin, ya dai? Saurin sunkuyar da kanta ta yi, gabanta na dukan uku uku. Miƙar da ita tsaye ya riƙe hannunta, suka nufi banɗaki. Ki alwala mu yi nafila, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sababbin ma'aurata, domin nuna godiyarmu ga Ubangiji. Kanta a sunkuye ta ce, to, tare da shiga banɗaki, shi kuma ya fita zuwa ɗakinsa. Tana fitowa ta samu ba kowa, gefen gado ta koma ta zauna, ta buga uban tagumi. San bata ji shigowarsa ba, sai ji ta yi an janye hannayenta da ta yi tagumi. Menene? Sunkuyar da kanta ta yi tare da saukar da ajiyar zuciya. Tashi mu yi sallah, ya faɗa tare da janyewa daga kusa da ita, ya shimfiɗa masa darduma. Bayan sun idar ya janyo ledar, ya buɗe ya ajiye a gabanta. Naman kaji ne sai Hollandiya mai sanyi. Bismillah, gyaɗa kanta kawai ta yi alamar ba za ta ci ba. Murmushi ya yi tare da riƙo hannayenta suna fuskantar juna ya ce, sau da yawa nakan zauna ina tunanin ya darenmu na farko zai kasance. A lokacin ban san da wata matsala za ta iya biyo baya ba kafin aurenmu. Sai dai alhamdulillah ban ɗauki matsalar da wata girma ba, tun da har gashi kin zama mallakina. Ya yi shiru yana mayar da numfashi. Sai dai a tunanina tun da an ɗaura auren matsala ta ƙare, sai dai sam ba hakan ba ne. Domin duk abin da Amina ta faɗa maki ya faɗa kunnena. Da sauri ta kalle shi, gyaɗa mata kai yayi alamar tabbatarwa. Tabbas na ji, sai dai ban san me zan faɗa ba akan hakan. Abun da kawai nake so ki dinga tunawa, soyayyar da muka jima muna gina ta tsawon shekaru, wanda tun kan na san Amina muke son juna, har ƙaddarar ta ta haɗe da tawa ƙaddarar muka yi aure.
Ba zan hana ki yin abin da ta ce ba ko aikata abin da tunaninki ya tsayar maki ba, sai dai ki tuna son da Nuruddin yake maki. Duk duniyar nan idan aka cire iyayenki, babu mai yi miki irinta. Idan muka duba lamarin ta sigar addini, bayan Allah da manzonsa baki da wani da yake sama da mijinki. Don haka ya rage naki, ki zaɓi mijinki ko kuma ‘yar uwarki mai matuƙar son kanta, wacce a yanzu nake tantama da son da take ikirarin tana yi maki. Yana gama magana ya sake hannayenta tare da tashi tsaye. Sai da safe, ya yi maganar cikin muryar damuwa. Bin bayansa da kallo ta yi har ta rasa me za ta yi. Yana zuwa ƙofa ta tashi da sauri, cikin sassarfa ta je wajensa ta rungume shi ta bayansa, kusan a tare suka saukar da ajiyar zuciya. Ka yi haƙuri yayana, na maka alƙawarin ba za ka sake samun matsala da ni ba, ba zan sake sanya ka cikin damuwa ba. Juyowa ya yi da ita gabansa, ya rungume ta ƙamƙam a ƙirjinsa, ya kai bakinsa saitin kunnenta. Ina matuƙar son ki, ina jin ki a raina fiye da tunani. Kar ki bari wacce bata san sanda kyakkyawar soyayyar mu ta soma ba, ta zama sanadiyar rusata. Na yi maka wannan alƙawarin, ina matuƙar ƙaunar ka. Ta yi maganar tana ɓoye fuskarta a cikin ƙirjinsa, ɗaukar ta yayi cak tamkar jinjira, ya dawo da ita a inda suka tashi, a kan cinyoyinsa ya zaunar da ita, sai sussuna kanta take tsabar kunya, ji take kamar ƙasa ta buɗe ta shige. Me haka? Dama kin buɗe idanun nan naki, don yau kam sai na. Ya ƙarasa faɗar maganar a kunnenta. Ɓoye fuskarta ta yi a ƙirjinsa, tana dariya marar sauti, da lallashi da wayo ya samu ta sake, suka ci naman da Hollandiya duk da ba sosai ta ci ba. Bayan sun gama suka yi brush. Zo ki raka ni ɗakina, na sa kayan bacci. Ƙasa ta yi da kanta. Au, ba za ki ba? Ai shi kenan, jira ni ina zuwa, wata rana da kanki ma za ki same ni ai. Ta sa hannunta da ya sha zanen lalle ta rufe fuskarta, yana dariya ya fita. Zama ta yi gefen gado, wani irin farin ciki take ji a zuciyarta, duk wani kunci da take ji an yaye mata. Ki yi haƙuri yaya Mina, ba zan sake ƙuntata zuciyata da ta masoyina ba a kanki. Na yi iya abin da zan iya, tunda har an ɗaura ba zan jefa kaina wuta ba. Shigowarsa ne ya katse mata zancen zucin da take. Kiran farko na asuba ya farka, dan shi ruwa ya ji a ƙirjinsa, da sauri ya ɗago fuskarta, kuka take marar sauti, sai hawayen da suke zubowa a fuskarta. Harshensa ya sa ya lashe hawayen, magana yake cikin lallashi. Ki yi haƙuri, dukan macen da kika gani a gidan aurenta da hakan ta soma. Na gode sosai, Allah ya yi maki albarka. Ban san da wani irin kalamai zan yi amfani da su ba wajen nuna maki farin cikin da kika sanya ni a daren jiya ba. I love you so much. Ya sake rungumo ta jikinsa, yana ji tamkar yau ne ya soma sonta. Kwantar da ita yayi akan filo, ya sumbaci goshinta. Ina zuwa, ya yaye bargon da ya rufa da shi. Saurin runtse idanunta ta yi, dariya ya marar sauti, ya tafi banɗaki, ya shiga ya haɗa mata ruwan zafi, sannan ya sirka da masu sanyi, sai dai suna da zafi a cikin bahon wanka. Ya fito ya ɗauke ta, sai sussune kanta take tsabar kunya da kuma ciwon da take ji. Yana zaunar da ita cikin ruwan zafin, ta kankame shi, tana kuka mai sauti. Wayyo da zafi! Yi haƙuri, idan kika zauna cikin ruwan zafin zai daina, kin ji ko? Ki jure kin ji? Kanta ta gyaɗa masa, tare da runtse idanunta ta tattaro jarumta da juriyarta ta zauna. Yawwa my queen, jarumata. Bayan sun fito wanka ya ce, bar ne sauri na je masallaci, kar na rasa jam'i. Idan kin yi sallah, ki koma ki kwanta ki huta, kafin na dawo sai na taya ki hutun. Ya ƙarasa maganar yana ɗaga mata gira. Sun koyar da kanta ta yi tana murmushi, sai da ya buga wa Mina ƙofa, ya tabbatar da ta tashi, sannan ya tafi masallaci. Tana zaune akan dani, tana jiran fitowarsu, don tun ɗazun ta kira shi a waya. Zuciyarta wani irin zafi take yi mata, tun da ya dawo sallan asuba, ya leƙo suka yi ina kwana, ya shige har wannan lokacin bai fito ba, kusan 12. To me ya saura a 12n? Ta yi maganar a ranta, da gangan ta dame shi da kira, akan ya fito su karya, don ta ga alamar idan za ta ƙyale shi, ba sa ranar fitowa zai yi ba. Sun shigo babban falon sun caɓa ado, tana sanye da les mai ratsin duwatsu yelo, shi kuma shadda gezina, sai ƙyallin amarci suke. Hannunta na sagale cikin nasa, ƙamshin turarensu ne ya sa ta kallo wajen da suke. Cikin sa'a suka haɗa idanu da Nana, tsoro ya shiga Nana, ta dinga ƙoƙarin ƙwace hannunta, sai dai ya ƙi bata dama, sai ma ƙara ƙanƙame hannunta da ya yi. Yaya Mina fa na kallon mu, ta yi maganar ƙasa-ƙasa. To mene idan tana kallon mu? Ya mata maganar yana kallonta, shiru ta yi ganin sun ƙarasa wajen. Kawar da idanunta ta yi daga kansu, tana haɗiye wasu yawu masu ɗaci. Janyo kujera ya zaunar da ita, shi ma ya zauna gefenta, sai suka saka shi tsakiya. Barka da hutawa uwar gida sarautar mata, ya yi maganar idanunsa a kanta yana murmushi. Mayar masa da martanin murmushin ta yi, tana faɗin, yawwa, sannunku da fitowa, ƙanwata, kin tashi lafiya? Lafiya lau, Ina kwana? Ta yi maganar kanta na a sunkuye. Lafiya lau, ta amsa gaisuwar tare da tashi tsaye, ta zuzzuba musu wainar kwai da soyayyen dankalin Turawa, sai farfesun naman rago, sai ruwan zafi da ta zuba ma kowa a kof. Bar shi kawai, zan sa madarar da kaina. A'a, ai amarya ba ta yin aiki, sai gajiyar ta yi maki yawa. Bari kawai na ƙarasa aikina. Shiru na ta yi, ba don ta fahimci ina maganar Mina ta dosa ba. Nuruddin ne kawai ya fahimce ta, shi ma ɗin basarwa ya yi. Tun bayan da ya fita ya bar su zaune falon, Mina ta kalle ta fuskarta a turɓune ta ce, Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin me Mina za ta ce, sannan kuma da jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Kada dai ku manta da yi mana comment da liking da kuma share a group group naku. Muna matuƙar godiya. Kuma huta lafiya.